أرسلنا من قبلك من رسول إلا يوحى إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مكرمون. لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون. ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ لنا بهذا المحضر وانتهى في بنظرة تأتي لنا بالظفر. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا يوحى إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون.
بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا يوحى إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. Ubangiji subhanahu ta'ala ya ci gaba da ba wa'annan mutane amsa da suke cewa wasarun najwal ladina zalamu hal hadha illa basharun mislukum. Wa'anda suke koyi asiri tsakanin su, ai wannan ba wani ba ne kai illa mutum ne kawai kamar ku. To Ubangiji subhanahu ta'ala ke cewa wa ma arsalna min qablika min rasulin, duk kowane ma'aiki da muka aiko kowa illa yuha ilai. Kuma arsalna min qablika illa rijalan, kowaɗanne ma'aika da muka aiko tun gabanin ka duka su ma mazaje ne. Kuma kowane ma'aiki muka aiko illa yuha ilai, sai an yi wahayi a gare shi akan cewa la ilaha illa ana, babu sarki a bauta da gaskiya sai ni. Wannan tauhidi shi kadai ne kowane annabi aka aiko, kowane addini duka gabaki ɗaya wannan tauhidi ya riga ya zo. Ta wajen aƙida kan babu bambanci, duk annabawan da aka aiko gabaki ɗaya kowaye abin da aka yi wahayi gare shi dai a la ilaha illa ana fa'budu. An yi wahayi a gare su wannan kalma ta kaɗaita Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. To ka ga masa haza zikiru man wa zikiru man qabl. Ai wa'anda suka wuce gabani na ma duka wannan kiran suke yi na cewa tauhidin Ubangiji subhanahu wataala, kuma ni ma shine nake kira. Saboda haka wannan ba abun mamaki ba ne, kuma ba sabon abu ba ne.
A aiko kowane manzo in ya zo ya ce anubudullaha rabbi wa rabbukum, ku bauta Allah, Allah shine ubangiji na da kuma shine ubangijin ku, ku kadaita shi, kada ku yi shirka. Kowa dai yaƙinsa wannan shirka shine yaƙinsa kawai. Kuma kowa abinda za a yi wahayi gare shi, za a yi wahayi gare shi akan cewa la ilaha illa ana, babu sarki a bauta da gaskiya sai ni, in ji Allah. Sai Ubangiji ya masa wahayi haka, saboda me yasa? Saboda sai an tarbiyyantar da shi, shi tukunna ya gane tauhidi, ya fahimta, kamun nan Ubangiji subhanahu ta'ala ya aiko shi ce to ka isar da aika. In ka je ka kira mutane ga wannan tauhidi, wannan wanda aka sanar da kai. Haka kuma kowane annabi a haka zai zo ya dukufa ya dinga kiran mutanensa a kaɗaita Ubangiji. Sai su ce ina ma sami'na bi hadha fi aba'ina al-awwalin. Mu ina ba mu taɓa jin wannan ba, ba mu taɓa jin wannan ba cikin iyayenmu da suka shuɗe, mu ba taɓa jin haka ba. A sanya duk allola su zama Allah ɗaya, ina wannan kan ba zai yi ba. Wannan wani abu ne ake son a sake bullowa a wannan zamani, haka suke faɗa kenan. To kowane annabi dai abinda aka wa masa wahayi kenan. In ka duba kisa Annabi Musa alaihi salam, Ubangiji subhanahu ta'ala a cikin surat Taha yake cewa wala ta ka hadisu Musa ira ina ran faqa la alim kusuni anas naran la'alli atikum minha bi qabasin wa jira lan yarbude lamma ataya nudiya ya Musa. Lokacin da ya zo yana neman wutan, a lokacin fa nudiya ya Musa, sai a kira shi aka ce masa ya Musa, ya kai Musa, inni ana rabbuka fakala ana alayka innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqim salata dhikr. Ya ji taciya tana faɗan haka nan. To amma da yake Ubangiji subhanahu ta'ala ya tarbiyyantar da shi lokaci ɗaya, ya riga ya fana'i, ya gane itaciya itaciya ce, wannan Allah ne yake magana a cikin itaciya. Ya gane itaciya ba ita bace da wannan magana. A wannan magana ne min rabbil jalil, ya fito daga Ubangiji Allah subhanahu wataala. Anan Ubangiji subhanahu wataala yake cewa wa ma arsalna min qablika min rasulin, ba mu aiko da gabaninka ba kowane ma'aiki, kowane ma'aiki muka aiko, illa yuha ilayhi, sai an masa wahayi. Wannan abin da kake kira a bauta wa Allah, a bauta wa Allah, ayi tauhidi, shine Annabi Musa alaihi salam yazo yana kira, shine Annabi Isa alaihi salam yazo yana kira, shine kuma Annabi Ibrahim alaihi salam yazo yana kira, shine Annabi Nuhu yake kira, shine Hudu, shine Yunus, shine Salihu, duka gabaki ɗaya kowa wannan tauhidi shi yazo yana kira. Annabi Musa alaihi salam yake cewa ya Ubangiji Allah, ka keɓance da wata kalma wadda baka ba kowa ba, wadda tafi kowane abin da ka ba wani. Ubangiji subhanahu ta'ala yake cewa qul la ilaha illallah. Ya Musa, ka ce la ilaha illallah, ka faɗi wannan kalmar tauhidi. Annabi Musa alaihi salam yake cewa ya Ubangiji, wannan kalma fa kowa yana faɗin ta. Ubangiji subhanahu ta'ala yake cewa ai baka sani bane da za a ɗauki samman nan da ƙasar nan gabaki ɗaya a ɗora su akan tafin mizani, a ɗora kalmar la ilaha illallah ita kaɗai, kalma ɗaya a tafin mizani ɗaya, ya ce gabaki ɗaya duka sammai da ƙasar nan da abin da yake cikinsu da abin da yake tattare da su gaba ɗaya, wannan kalma ta la ilaha illallah za ta ja su. Allah sallallahu alaihi yake cewa afdalu ma qultu ana wa rusulun min ba'di, mafifici abin da na faɗa ni da manzannin da suka wuce gabani na duka gabaki ɗaya shine wannan kalma ta la ilaha illallah. Wannan kalma ta la ilaha illallah ita ce mafificin abin da na faɗa da abin da manzanni da suka wuce gabani na gabaki ɗaya suka faɗa.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi yake cewa, yake ce masa sahabbai, yake ce masu: ala akbirukum bi khairi a'malikum, in ba ku labari da mafificin ayyukan ku gabaki ɗaya, wa azkaha inda malikikum, wanda kuma shine mafi tsalkaka ga mamallakin ku Ubangiji, wa arfa'aha fi darajatikum, wanda kuma yafi ɗaukakan darajar ku, kuma shine wanda yafi wa khairul lakum min infaqiz zahabi wal fiddati, kuma shi yafi daga kuciyar da zinari da azurfa, da kuma wa khairul lakum min an talqul aduwa, kuma yafi maku akan ku haɗu da maƙiya, fatar rubu a naƙon wayar rubu a naƙaku, su sari wuyayenku kuma ku sari wuyoyinsu, ma'ana ku yi jihadi, wannan aikin duk ya fi shi. Da sahabbai suka je suka ce ƙalubale ya Rasulullah, ya Rasulullah, muna so ka gaya mana miye ne, miye ne wannan, wani irin aiki ne? Su suna tsammanin aiki mai wahala ne sosai. Manzon sallallahu alaihi ake cewa zikirullahi, ambaton Allah, zikirin Allah ya fi duk wannan abu. Wani hadisi manzon sallallahu alaihi ake cewa masalul ladzina yazkuruna rabbahum, a masalul ladzi yazkuru rabbahu wallazi la yazkuru ka masalil hayyi wal mayyit. Misalin wanda yake ambaton ubangijinsa, wanda yana zikirin Allah ko da yaushe, da kuma misalin wanda baya zikirin Allah, kamar misalin rayayye ne da matacce. To zuwa da haka ƴan uwa musulmai, wannan kalma fa ita ce mafificiyar abin da aka aiko annabawa ga baki da akai ta la ilaha illallah. Zara sallama wani guri yake cewa kada harshen kai ya guce kullu yawm yana ɗanye ga zikirin Allah, shine la ilaha illallah. Wani hadisi wanda Muslim ya rawaito yake cewa la yaqadu qaumun yazkuruna Allah ta'ala illa hafarhum malaikatu wa basharhum rahma. Yace babu mutanen da za su zauna suna zikirin Allah sai mala'iku sun kewaye su, sun lulluɓe su, sun kewaye su, kuma rahama Allah ta lulluɓe su gaba ki da wa gashiyatuhum rahma wa nazalat alaihim sakina, sai natsuwa ta sauka gare su, wa zakarahum fi man indahu, kuma sai Ubangiji ya ambace su ga waɗanda suke wurinsa, shine mala'iku. Fazkuruni azkurkum washkuruli wala takfuruni. Wani hadisi wanda Tirmidhi ya ruwaito, Manzon sallallahu alaihi ke cewa idza marartum bi ahli jannati fartau, idan kuka biyo kuka ga dausayin aljanna to ku tsaya ku yi kiwo. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, mene dausayin aljanna? Manzon Allah sallallahu alaihi ke cewa hilaqul zikir, a jama'a masu zikirin Allah. Wannan lokacin da suna zikirin Allah, wannan dausayi ne na aljanna. Saboda haka in kun biyo ku tsaya ku yi kiwo, ku yi kiwo. To ƴan uwa musulmai, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa ma arsalna min qablika min rasulin illa yuha ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budu. Yace mu aiko kowane manzanni, kowane manzo daga gabaninka ba, kowa ya sai an yi wahayi a gare shi akan cewa babu sarki a bauta da gaskiya illa ana, sai ni, in ji Allah. Saboda haka fa'buduni, ku bauta min, fa'arifuni qawla an ta'buduni, ku san Ubangiji kamin ku bauta mishi. Ubangiji ya ce wa in lam ta'rifuni wa kayfa ta'buduni, in ba ku san ni ba to ya za ku bauta mi? To dole ne ka kadaita Allah, ka san Allah fa Allah shine makaɗaicin sarki, ka tabbatar da Allah fa bai da abokin tarayya, kamin nan ka san yadda za ka bauta mishi. Wataran a Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu ya hau minbari a Kufa can, sai yake cewa saluni saluni, ku tambaye ni, ku tambaye duk abin da kuke so.
Yace ku tambaye ni duk abin da ya dame ku, ku tambaye ni addinin ku. Wannan falala ne ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku tambaya kowane irin abu kuka tambaya, zan ba ku labarin shi. Mutane suka yi shiru. Can sai wani namiji daga ciki ya ce, kai, wannan yadda yake da'awa haka, bari sai na daɗe shi, sai na ƙure shi. Sai yake cewa, ya amirul mu'minina, ina da tambaya. Ya ce ka tambaya duk abin da kake so. Ya ce to zan tambaya. Ya ce to in za ka tambaya, ka tambaya don neman sani, don neman ka fahimta, don neman ka ƙaru, ba wai ka tambaya don ta'annuti ba kawai. Sai yake ce masa, ya amirul mu'minina, a wata rabbuka? A wata rabbuka, kana ganin Ubangijinka? Sayyidina Ali yake ce masa, la a'budu rabban lam arahu. Ni ban taba bauta wa Ubangiji ban gan shi ba. Yace walakin la yura bi uyuni iyana. Shi Ubangiji ba a ganin shi da ido kuru-kuru, wannan ido. Wa inna ma yura bil qulubi imana. Shi ana ganin shi da zuciya ne na imani zuzuru. Kasancewa rabbi ahadun rabban, kasancewa rabbi ahadun la sharika lahu. Kasancewa Ubangiji lalle Ubangiji na shi kada yake, bai da abokin tarayya. Kasancewa kuma lalle Ubangijinka rabbi wahidan ahadun la sani lahu. Shi Ubangiji na ɗaya ne, ɗaya yake kuma babu na biyu gare shi. Kasan la yahwi fi makan, kasancewa bigire bai taro shi ba wai cewa a yana wuri kaza, kama cewa Allah yana sama, a'a, haka ba ne. Wala yudawilu zaman, kuma zamani ba ya jujjuya shi, da kaza yanzu kuma kaza, a'a, zamani ba ya jujjuya shi. Wa sallama yake cewa kana Allah wala shay'a ma'ahu. Ubangiji ya kasance shi kada yake, bai da abokin tarayya, bai da kowa. Sai na Ali radiyallahu ta'ala anhu yake cewa fal'ana alama alaihi kana. Yanzu haka yana nan kamar yadda yake da. Kamar yadda yake da shi kada yake, bai da abokin tarayya, ba kowa abokin tarayya da shi. To haka yanzu haka ma haka yake. Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu haka dai ya ba da a fatawa. To kowane annabi Ubangiji yana mishi wahayi cewa la ilaha illa ana fa'budu. Babu sarki a bauta da gaskiya sai ni, fa'budu ni, ku bauta ni. To anan malaman tauhidi suke cewa tauhidi ya kasu kashi uku, hawa hawa uku. Akwai tauhidul awam, tauhidul kawas, tauhidul kawasil kawas. Tauhidul amma, wanda duk kowa da kowa yana cikin wannan matsayin, shine la ilaha illa huwa. Saboda shi dai babu abin da ya sani. Wani lokaci yana tana Ubangiji, wani lokaci yana raukane. La ilaha illa huwa. Wani ma yana itikadi cewa Allah yana sama. Wani ma yana itikadin cewa Allah yana can lahira, shi kuma na nan duniya. Su wayannan suna kan turban la ilaha illa huwa, babu abun bauta da gaskiya illa huwa, sai shi, da lamiri na ga'ib. Tauhidi na khassa, keɓantattun mutane wanda suka tsaya a zikirin Allah ko da yaushe, suka wanke zuciyarsu, wanda duk inda suka yi Allah, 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 suna tare da Allah ko da yaushe. Suka kai maqamul ihsan, an ta'budu Allah ka annaka tara, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Malamai sun tattauna sosai akan wannan hadisi.
An ta'budu Allah, ka bauta Allah, ka annaka tarahu, kaman cewa kana ganin sa. To anan da aka kawo ka annaka, kefu na tashbihi, can da aka fiddo maka karatun sai aka ce fa in lam takun tarahu, ba ce fa in lam takun ka annaka tarahu, da aka ce fa in lam takun tarahu kawai, fa innahu yaraka. Anan wayansu malamai suka ce nan ma jimloli ne guda biyu. Fa in lam takun tarahu shi ma jimla, fa in lam takun, in dai babu kai to tarahu.
No.
In dai babu kai, ka kai matsayin babu kai kwata-kwata, to tarahu. Nan kuma Sayyidina Ali ya fassara muna yadda ake ganin Ubangiji. Anan shine maqamul ihsan. Wayannan su koda yaushe suna tare da Ubangiji, su koda yaushe zikirin su la ilaha illa anta, la ilaha illa anta, la ilaha illa anta. Kamar musalli ne yunaji rabbuhu, mai sallah yana munaja da ubangijinsa. Kaga in ka zo ka tsaya kana sallah, alhamdulillahi rabbil alamin, kaga anan rabbil alamin, ubangijin talikai, amma bai zo kusa ba. Saboda me yasa? Saboda yana can ka kira shi a ga'ib ne. Ar-rahman rahim, maliki yawmiddin. To harar Ubangiji ta zo nan kan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ka keta hazo, ka rabu da kowane irin halitta, yanzu kan kana fadar Ubangiji, kana faɗan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kaga sallah duk ta tattara wannan abun gabaki ɗaya. Ka je fadar Allah, to dole kuma za ka samu annabi a ciki. Fadar Allah ba yadda za a yi ka fita baka samu annabi ba. To shi yasa in ka gama munaja da Ubangiji sai ka ce assalamu alayka ayyuhan nabi. Kaga kana gaya mishi ne gar da gar, baka ce assalamu alaihi ba da lamiri na ga'ib, a na hadir kai. Assalamu alayka ayyuhan nabi, aminci Allah a gare ka ya kai annabi. In ko baya nan to kai ƙarya. To ƙarya kuma ko a wajen sallah ma haramun ne, ballantana in kana cikin sallah. Saboda haka sallah ita ta tattara duka wannan abun gaba gida. Wa'incan am su ne ko da yaushe bautan suna tsayawa akan la ilaha illa huwa. Khas bautansa tana tsayawa a la ilaha illa anta. Kasud kawas, kasud kas, keɓantattun keɓantattu, su kuma su ne Ubangiji yana kiransu a la ilaha illa ana, la ilaha illa ana. Shi yasa nan annabawa alayhi salam duka gaba ɗaya zaɓaɓɓun Ubangiji ne, zaɓaɓɓu ne na Ubangiji, zaɓaɓɓu ne na Ubangiji. Ubangiji subhanahu ta'ala ya zaɓe su, sun keta hazo, kawwasul kawwasul, sun keta hazo. To shi yasa ko da yaushe Ubangiji in zai yi musu wahayi, zai yi musu wahayi akan cewa la ilaha illa ana. Aka ƙetare wancan zango ga baki ɗaya, aka kai su wannan zango, saboda su ma'abuta zamansu su ne mala'iku. Ko da su annaba ma'abuta zamansu mala'iku ne, su masumai ne. Mala'iku ma kuma la suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Sauran mutane kuma wataran suna tare da wannan, wataran suna tare da wannan, wataran suna tare da wannan. Waridi yana zo musu.
Waridi na rabbani yana zo musu, waridi na malaki yana zo musu, waridi na shaidani yana zo musu, na nafsani yana zo musu. Na shaidani da yake zo musu, na wannan na nafsani da yake zo musu, su wannan suna nan kaman matsayin su tare da aljanu. Saboda me yasa? Wa inna minna muslimuna wa minna duna zalika. Su aw minna qasiduna. To su daga cikin su akwai musulmai, akwai kuma wanda yake ba musulmai. To haka dai bayan Allah suke, ulaika hum khairul bariya. In kuma aka yi ƙasa, ulaika hum sharrul bariya. Matukan mutum bai shiga cikin muminai ba, bai shiga cikin na saman ba, to yana ƙasa, wannan ulaika hum sharrul bariya. Saboda haka wayannan tauhidin su har abada la ilaha illa ana ne. Shi yasa Annabi Musa da muka yi magana alayhi salam, Ubangiji subhanahu ta'ala da ya masa wahayi, ai ce masa yi, innani ana Allah la ilaha illa ana, innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqim salata dhikr. Ka sani fa ni ne Allah, la ilaha illa ana, babu wani sarki a bauta da gaskiya sai ni. To kaga da ananiya Ubangiji subhanahu ta'ala ya masa magana. Matsayin abin nan kawasul kawas kenan. Anan Ubangiji subhanahu ta'ala yake cewa wa ma arsalna min qablika min rasul, ba mu aiko gabanin ka kowane manzo kowaye ne, illa yuha ilayya annahu la ilaha illa ana, sai an yi wahayi a gare shi kamar yadda kai ma aka wahayi a gare ka la ilaha illa ana, haka kowane manzo an yi wahayi a gare shi. Fa'buduni, ku bauta min a cikin wannan bisadi na tauhidi. Fa'arifuni qawla an ta'buduni, wa in lam ta'rifuni wa kayfa ta'buduni. Na'am.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مكرمون.
Qalu takaza ar-rahmanu waladan subhana bal ibadun mukramun. Har yanzu dai ana ƙara nuna masu ƙaryan da suke ittakaza Allahu walada, suna cewa ai Allah ya rigida. Karufurai su na Laraba su abinda suke cewa, suna cewa ai mala'iku ‘ya'yan Allah ne. Ubangiji ya ce subhana, tsarki ya tabbata ga Allah. Bal ibadun mukramun, su dai bayi ne wa'anda Ubangiji subhanahu ta'ala ya daraja su, amma maganar ‘ya'yan Allah kan ina. Wannan duka da Ubangiji yana tsawatan su cewa su abinda suke nufi cewa sai sun sa wa Allah ‘ya'ya, cewa da abin nan da tasbihin Ubangiji da kuma zikirinsa. Na'am.
لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون.
La yasma'una bil qawli bi amrihi ya'malun. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun. A Ubangiji subhanahu ta'ala ya ce la yasma'una, su wayannan mala'iku su ibadun mukramun, bayi ne wanda Ubangiji subhanahu ta'ala ya karrama su, bayi ne wanda Ubangiji subhanahu ta'ala ya karrama su. La yasbiqunahu bil qawli, kuma ba sa riga ya Ubangiji ga wani magana. Duk abin da kaji sun fara, to Ubangiji subhanahu ta'ala shi ya fara, shi ya fara. Kuma Ubangiji Allah subhanahu ta'ala ya alama ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Ubangiji ya san abin da yake gaba gare su da abin da yake bayan su, komai da komai, babu abin da zai ɓoye mu Ubangiji.
Allah ya san komai, ya san abin da yake gabaninsu da abin da yake bayansu, duka Ubangiji subhanahu ta'ala ya sani. Kuma su mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum, ba sa saƙon Ubangiji. Duk abin da Ubangiji subhanahu ta'ala ya umarne su suke, la yasbiqunahu bil qawli, kuma ba sa riga Ubangiji su faɗi abin da bai faɗa ba. A'a, iya abin da Ubangiji subhanahu ta'ala ya faɗa shine za su faɗa. Saboda haka su ba sa saɓon Ubangiji. Kuma Allah ya alama ma, ya alama, Ubangiji ya san ma baina aidihim wa khalfahum, duk komai, ba abin da yake ɓoye Ubangiji ko kaɗan. Qul rabbi ya'lamu qawla fis sama'i wal ardi wa huwa samiul alim. Wani subhanahu ta'ala sai yake cewa ya Rasulullah, ka ce rabbi, Ubangiji na, ya alamu qawla, ya san duk kowane irin zance da ake yi, fis sama'i wal ardi, cikin samai da ƙasai, wanda ake yi sammai na mala'iku, wanda ake a ƙasa na mutane da aljanu da kowane irin abu, duka gabaki da Ubangiji ya sani, yana ji, wa huwa samiul alim. Shi mai ji ne kuma masani ne, yana ji kuma ya sani. Sai subhanahu ta'ala ke cewa lillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allahu liman yasha wa man yasha. Ai abin da yake cikin samai da ƙasai duk gabaki ɗaya na Allah ne. Wa in tubdu ma fi anfusikum, idan kuka bayyana abin da yake cikin zuciyarku, aw tukhfuhu, ko kuma kuka ɓoye shi, to duka Ubangiji ya san shi, kuma yuhasibukum bihillah, Ubangiji zai muku hisabi da shi. Wa yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Ubangiji ya gafara ga wanda ya ga dama, yayi azaba ga wanda ya ga dama. Ubangiji dai mai iko ne ga dukkan kowane abu. Ubangiji, inna Allah la yakfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Shi Ubangiji fa babu abin da zai koye mishi ko abu ɗaya cikin ƙasa, cikin sammai, duka gabaki ɗaya. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma wa tahta sara, duka gabaki ɗaya. In tazhar bil qawli bainahu ya'lamu sirra wa akhfa wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wa la habatin fi dhulumati ardi wa la ratbin wa la yabisin illa fi kitabin mubin. Ubangiji ya san duk abin da yake cikin sarari da abin da yake cikin kogi da abin da yake tudu, duka baki da Ubangiji subhanahu ta'ala ya riga san shi. Ganyen ice shi kansa ba zai faɗo ba sai Ubangiji a cikin sanin Ubangiji, sai da sanin Ubangiji. Haka nan wala habbatin fi zulumati ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Ko wata ƙwaya cikin duhun ƙasa, ko ɗanye ko busasshe, duka gabaki ɗaya illa fi kitabin mubin, face ne suna cikin Lauhul Mahfuz. Saboda haka Ubangiji komai ya sani, ya'lamu kha'inatul a'yun wa ma tukhfi sudur, duk gabaki ɗaya. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wala yuhiduna bihi ilma. Babu wanda zai kewaye Ubangiji da sani. Ina a nan shi Ubangiji, mala'ikun nan la yasbiqunahu bil qawl wa hum bi amrihi ya'malun. Su dai suna aiki tare da umarnin Ubangiji. Kuma la yasbiqunahu bil qawl wa hum bi amrihi ya'malun. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Abin da yake gaba gare su da abin da yake ba su, duk Ubangiji subhanahu ta'ala ya riga ya sani. Wala yashfa'una illa liman irtada. Kuma ba sa ceton sai ga wanda Ubangiji subhanahu ta'ala ya yarda a cece shi. Wanda Allah subhanahu ta'ala ya yarda a cece shi, to wannan za su cece shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa shafa'ati yawmal qiyamati haqqan. Ceto na ranar tashin kiyama gaskiya ne. Man lam yu'min biha falaysa min ahliha. Ko kuma lan yakun min ahliha. Duk wanda bai imani ta, to ba cikin wanda za a ceta ne. Shi yasa duk wanda ya ce ceton manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya ne, to wannan baya daga cikin wanda za a ceta. To haka su mala'iku su ma za su yi ceto, annabawa za su yi ceto, shahidai, siddiƙai duk za su yi ceto, waliyan Allah su ma za su yi ceto, Alƙur'ani zai ceto.
Duk wannan duk za su yi ceto. Amma dukansu ba, dukansu la yashfa'una illa liman irtada. Ba za su ceci kowa ba sai wanda Ubangiji subhanahu ta'ala ya yadda su cece shi. Wanda Ubangiji subhanahu ta'ala ya yadda su cece shi, to wannan saboda walillahi shafa'atu jami'a. Ceto ga baki ɗaya, shafa'atu, ceto ga baki ɗaya duk yana ga Allah. Wanda Allah ya ga dama sai ya sa annabawa ko annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cece shi, ko annabawa su cece shi, ko kuma siddiƙai, ko kuma shahidai, ko bayan Allah salihai, ko kuma mala'iku su cece shi, ko alƙur'ani ya cece shi. Amma in ba haka ba kam kowa da kowa a gabaki da duk ceto duk na Allah. Kamar yadda ka sani, wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna, Ubangiji shi ya halicce ku da abin da kuke aikata a gabaki ɗaya. Amma Ubangiji yana sawo wani abu a hannun wani. Abun mamaki, wai wani malami wai yake cewa wai su in dai taimako akan yana zagin waliye ne fa, har ya shiga ya kai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace in dai taimako su ba sa son taimakon Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, ba su taimakon Shehu Tijjani, kai taimako annabi ma ba sa so. Allah ka ji ba. Yanzu malami musulmi waye ce wai ba son taimakon annabi. Ka tuna fa Ubangiji subhanahu ta'ala yake cewa fa wa kuntum shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Da kun kasance gaban a ramin wuta, Ubangiji zai tsayar da ku saboda dalilin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ce kai baka son taimakon annabi. Wallahi wannan kalmar za ta iya kaiwa ga ita. Wai ba sa son taimakon annabi. Kuma wannan wani karama ne na waliyan Allah. Dama Ubangiji subhanahu ta'ala yake cewa man adali waliyan faqad azantu bi harbi. Duk wanda yayi man azani waliyan, duk wanda yake cuta ma waliyina, wanda yake zagin waliyina, faqad azantu, to ina masa shela, ina tabbatar mishi da fada tsakanin mu. Kuma duk wanda yake zagin waliyi har abada ba zai mutu da imani. To kuma abun ya nuna tun da ka tuna ya zagi Shehu Ibrahim, ya ce ba sa son taimakon shi. Daga nan zagin Shehu Ibrahim sai mika shi ga zagin Shehu Tijjani, ya ce ba sa son Shehu taimakonsa. Daga nan ina abu ya mika shi, sai ya mika shi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai gagara tsayawa. Don ba karama waliyai ba to ya ci birki a nan mana, amma sai gagara tsayawa. To ba ka son waliyan Allah? Wa'annan manya-manyan waliyai ba ka son su, to annabi ma ya kore shi fita. Sai ce to ai shi su yanzu taimakon annabi ma ba sa so. Allah ka ji magana a kwanan nan fa yi wannan magana. Irin wannan magana. Wai taimakon annabi ba sa so. In ba ta hanyar annabi ba, ya kai ka san alƙur'ani har ma da za ka fassara kana yin annabi izgili? Ya kai ka san addinin musulunci har ma da za ka ce wai kai musulmi ne? Ya kai ka samu ilimin amma za ka ce kai malami ne, wai ka kai ilimin da kai kwata kai ba ka son taimakon annabi? Ka ji fa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dai yana cewa shafa'ati haqqu, yake ceto na ranar tashin kiyama gaskiya ne. Duk wanda bai imani da ita ba to bai kasance cikin waɗanda za a ceta ba. Farko dai wanda zai ceta ranar tashin kiyama shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine zai ceto.
Sannan annaba, sannan malamai, sannan shahidai, sannan bayin Allah salihai. Farko manzo Allah sallama shi zai ceto. Farko kenan. Amma su mutane abin da suka shagala da shi a nan duniya, wani suna gani a wani shi yana gani a ai bari yayi kuɗi, in yayi kuɗi zai dinga sadaka, zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza. A'a, ba nan abun yake ba. Duk abin da mutane suka riƙe suna ganin kamar zai cece su ranar tashin kiyama, zai cece su ranar tashin kiyama. Kuɗi ba sa ceto ranar tashin kiyama. Da kuɗi suna ceto ranar tashin kiyama, da sun ceci ƙaruna. Amma kana ji wani subhanahu ta'ala ke cewa a baka sauna bihu bi dairi hillam. Wa wani subhanahu ta'ala yana cewa yawma la yanfa'u malun wala banun illa man talla bi qalbin salim. Rana ne wanda yake dukiya da 'ya'ya maza da duk abin da ka tara ba zai amfani ba, illa man talla bi qalbin salim, sai wanda ya zo Ubangiji da zuciya wadda take mai salama, wanda ya wanke zuciyarsa, kada bla man zaka wa ka man da. Wanda ya wanke zuciyarsa kan to shi wannan dukiyarsa zai iya za ta iya ta cece shi, sannan kuma ‘ya'yansa za su iya su cece shi. Saboda kai mumini in ka bar ɗa wanda yana maka addu'a ko da yaushe, to wannan addu'a ko da yaushe ana kai maka. Kuma kai mumini ka kyautata imaninka, ka tsaya a halaliyanka, to duk ɗan da ka haifa, ka haife shi ne cikin sunan Allah, kuma duk lumfashin da ya ana rubuta maka nan. To kaga wannan iya za su amfane shi. Mumini wanda ya tsarkake imaninsa cikin iya za su amfane shi, sannan kuma dukiyarsa za ta amfane sa. Na biyu kuma ɗa wanda yake na cikinka ko ɗan ɗan uwa, in dai ba ka bi Allah ba baya ceto, cetonsa ba zai amfane ka ba. Da ceton ɗa yana amfanin uba ba tare da ya imani ba, da ceton Annabi Ibrahim alaihi salam da ya amfani babban sa Azar, amma bai amfane shi. Wani subhanahu ta'ala ke cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wa kasha yawman la walidin an waladihi wala mawludun huwa jazin an walidihi shay inna wa'dallahi haqqun. Yace ya ku wanda suka yi imani, ku ji tsoron Ubangijinku, kuma ku ji tsoron ranar da zai zo wanda ɗa baki sai amfana uba ko kaɗan ba, haka uba ma baki sai amfana ma ɗa ko kaɗan ba. Kai har ma zai zama ya firu na uminaki wa ummihi wa abi. Kaga mutum yana gudu in ya ga baban shi, ko kuma ɗa in ya ga, ko kuma uba in ya ga ɗa yana gudu. Saboda me yasa? Saboda in ya san akwai wani haƙƙi da ɗansa zai nema a wurinsa, ko kuma shi uban ɗin, shi ɗan ɗin in ya san akwai wani haƙƙi da zai nema wajen ubansa, ko yana tunanin akwai haƙƙin da ubansa zai nema wurin shi, sai ga suna gudun juna. Haka na uku kuma uba shi ma in dai ba dai ka imani ba, shi ma cetonsa ba zai amfane ka ba ranar tashin kiyama. Uban su mata ala ke cewa wa za nufika fi sur fala an saba bainahum wala tasalu. Yace idan aka yi busa a cikin ƙaho, nan kan wai wani dan wani dan wani dangantaka duk gabaki da babu a tsakaninsu. Kowane dangantaka gabaki da duk ya yanke gaba ɗaya. Saboda haka dan uwa musulmi, ya kamata ka ɗebe kewa da Ubangijinka.
To Laraba a zamanin su mutane ne waɗanda suke gadara da fasaha. Su suna ganin suna da law, in dai magana ne ai za a zauna, to za su iya su fahimci kansu ko a wajen magana. Rana ne wanda yake fasaha ba ta yiwuwa, saboda la takallamuna illa man zina lahu Rahman wa qala sawaba. Ba ma wanda zai magana, ba wanda za a ba izini, ba wanda zai magana illa man zina lahu Rahman, sai wanda Rahman sarki Allah ya ba shi izini. Nan din ma wa qala sawaba, iya abin da zai faɗa, abin da ya dace shi kaɗai, abin da ake buƙata ya faɗa shi kaɗai zai faɗa, ba zai faɗi wani ba. Ka akwai ma wani lokaci wanda yake wala yuzuna lahum fa yataziluna, wanda ba a ma ba su izini balanta su tsaya su kawo hanzari ko su kawo wani manganu da zai kare su kurkuta, ba a ma ba su izini. Haka a makirci da na ba su kware a kai, shi ma ba zai amfane su ran tashin kiyama. Saboda da zai amfana, da ya amfani mutanen Faris. Wani subhanahu ta'ala yake cewa makar ulaika huwa yabur. Haka ita kanta soyayya ba za ta yi amfani ba in dai babu imani. Da za ta yi amfani, da ta amfani babban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ya zo rasuwa, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya babba, kai kalma in samu hujjar da zan cece ka ranar tashin kiyama. Anan dai har ya shiga yi wata waƙa cewa walaqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khair adyani bariyati dina. Na san addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana daga cikin fiyayyen addini na talikai. Amma ni abin da nake gudu, kada in bar maku abun kunya, a ce babban ku sai da ya je gargara ya ji tsoron mutuwa sai imani, wannan zai zama maku abun kunya. Manzon sallallahu alaihi yake cewa ya babba, kayi kalmar nan in samu hujjar da zan cece ka an tashin kiyama. Bayan ya tafi, ɗansa ya ce ya yi kalma, manzon sallallahu ya ce ban ji ba. Kaga manzo Allah ya matsa, ya matsa, ya matsa. Ubangiji subhanahu wataala ya ce, yake ce masa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ya Rasulullah, kai fa ba duk wanda kaga dama zaka shiryar da shi ba. A in kana son mutum kawai zai shirya ba, a'a. Walakin Allah yahdi man yasha. Allah shi yake shiryar da wanda ya ga dama. Laisa alayka hudayhum walakin Allah yahdi man yasha. Shirya su ba gare ka ba ne ya Rasulullah. Allah ne kawai ya ga dama ya shiryar da mutum, to shikenan sai ya shirya. To haka dai duka abubuwa, karaba, kusanta, ita ma ba ta kawo ceto, saboda la yanfa'ukum arhamukum wala auladukum a yawmal qiyamati yafsalu bainakum. Kawo ceto a ranar tashin kiyama illa kawai man tallahi bi qalbin salim, sai wanda ya zo wa Ubangiji da zuciya wadda take ta salama, wanda ya tsarkake zuciyarsa. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Wanda ya tsarkake zuciyarsa, to wannan shine ya samu babbar rabo. Anan Ubangiji subhanahu ta wa hum min khashyatihi mushfiqun, kuma ko da yaushe su suna razane, suna cikin razana min khashyatihi, da tsoron Ubangiji. Su la ya'suna Allah ma amarahum, shine suke aikata. Saboda haka ‘yan uwa musulmai, kar wani ya ruɗe ka da irin wannan maganganun banza har ya kai ga faɗin magana marasa ma'ana, wadda wai har ya kai ga cewa shi baya son taimakon annabi. Ka ji wannan mummunan magana. Ka ji wannan magana, mummunan magana. Sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Suke cewa fadainahu bil arwahi law kana yuqtada wa kullun bihi badal dalali qad ihtada tamassaka qabla alwahi bil haqqi waqtada. Fadainahu bil arwahi law kana yuqtada wa kullun bihi ba'da dalali qad ihtada. Yace kowa kowa ya shirya da albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kai duk ka manta, kace kai baka son taimakon manzon Allah. Kuma da wani zai je shaƙi shi da dare fa, in zai samu yadda zai buga waya, zai buga waya, ya buga ma 'yan sanda ya nemi taimakon su. Amma shi musulmi ne, ba son taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da zai nemi taimakon makwabta, ya ihu yana neman taimakon makwabta, amma kuma ba son taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da irin wannan magana. Ubangiji subhanahu ta'ala a nan dai ya tabbatar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ceto. Walillahi shafatu jami'a, ceto duka duk na Allah ne, amma zai ba annabinsa, kuma annabinsa shine zai fara ceto. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam albarkacinsa Ubangiji ya ce shi bayinsa. Shi yasa Alfazazi yake cewa bihi munihal tawfiqa kullum muwaffaqi. Duk wanda kaga yayi gamuwan katar, ya dace, ya ittifaqi, to bihi da albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shafana wa najjana, manzo Allah sallallahu alaihi ya warkar da mu kuma ya tsirtar da mu min alhulki dibbahu. Maganin manzo Allah sallallahu alaihi ya tsirtar da mu, ya warkar da mu, ya tsirtar da mu min alhulki daga halaka. Amma kai ka ce wai kai baka son ceton, wai baka son taimakon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, gaskiya wannan abun kuskure ne. Allah wanda ya wannan magana yayi gaggawan murabus ga irin wannan magana. In ko ba haka ba, irin wannan magana zai iya kai shi ga dama gaba ɗaya. Amma ba abun mamaki ba ne. Saboda me yasa? Saboda abin da su kafuran da suke ta fama sai sun mai da bashariyar manzo Allah sallallahu alaihi kaman tasu. To haka su ma wa'annan munkirai su ma shine suke ta fama. Kuma haka kuma suke ta fama ga ɓangaren waliyai. A nan Ubangiji subhanahu ta'ala ke cewa ya lawa ma mai da ma kalhum wala yashuna illa nuwata da wa hum min kashatihim mushfiqun. Na'am.
ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين.
Man yaqul minhum inna ilahun min dunihi fa zalika najzi jahannam fa zalika najzi zalimin. Ubangiji subhanahu ta'ala ke cewa man yaqul minhum inna ilahun min dunihi, kuma daga cikin su duk wanda ya ce lan yastankiya ma sai an yakuna abdulillahi wa malaikatul muqarrabin, ba wanda zai ki akan cewa zama shi ba Allah ne. Ibadun mukramun, su bayi ne wa'anda yake Allah ya karama su. Amma daga cikin su duk wanda ya ce man yaqul minhum inna ilahun min dunihi, duk wanda ya ce shi Allah ne, kamar da Fir'auna ya faɗa ana rabbukumul a'la. To duk wanda ya tajarru ya iya faɗin haka nan cewa shi Allah ne, wani yake cewa wa zalika najzi jahannam, kowaye ne za mu saka masa wuta aljanna, shine za mu sanya cikin aljanna, kowaye ne. Wani zama ta ala ke cewa inna kuma mata ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam antum laha waridun. Da ku da waɗanda kuke bautan gaba ɗaya, dukkan ku gaba ɗaya cikin jahannama bai. A nan wani yake cewa ai ya samu inda zai ƙure manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace to Qur'anin kan yanzu ya zo ya ce su Annabi Isa duka gabaki ɗaya Duk yan wuta ne. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya sauko da innal ladzina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubadun. Duk wa'anda suka dama masu imani ne, to wannan ka ulaika anha mubadun, suka Ubangiji zai nisanta su da gare. To saboda haka duk wanda yake shi fa Allah ne daga cikin su, to fa zalika najzihi jahannam. Kowaye ne, kowaye ne ya ce zai iya yin wani abu wanda Allah zai yi ko makamancin haka, to fa zalika najzihi jahannam. Allah dai inna Allah ala kulli shay'in qadir. Ubangiji mai iko ne ga dukkan kowane irin abu. Wata ran wani bawan Allah ya tsufa yana bautan gunki, ya daɗe ya daɗe yana bautan gunki har ya tsufa. To sai buƙata sai ta same shi, sai ya sa gunkinsa gaba yana ta roƙo, yana cewa Ubangiji na ka taimaki tsufana yadda na yi shekaru ina bauta maka. Gunki bai karɓa mishi ba. Yayye gunki bai karɓa mishi ba. Ya ce kai, Ubangijin da baya tausayin mutum yana ta bauta maka tun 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 yaranci har ya kai tsufa, to wannan babu abin da zai iya amfanin ka. Dalilin haka Ubangiji subhanahu wataala ya cusa masa abin nan a imani. Shikenan annabin wannan zamani ya ba shi kalma ya yi imani, ya samu Ubangiji na gaske, Ubangijin da zai karɓa mishi a kowane kira. Shi yasa wani bawan Allah daga cikin sahabbai kamin ya yi imani, tun lokacin yana bautan gunki, ya taɓa tafiya da gunki, ya ce to yanzu tun da zan yi tafiya da kayana, to zan tafi da Ubangiji na tsare min kayana. To shine da ya je tsakiyan daji sai aje gunki ya ce to Ubangiji ga kayana ka tsare ni. Sai ya tafi. Da ya tafi shikenan dila sai ya zo ya tura gunki ya masa fitsari, ya wawwalakanta gunki, shi ke ya masa fitsari, sai ya tafi. Da ya dawo ya ga an yayyaku ta kayansa, gashi kuma ruwa-ruwa akan abin nan, akan gunki. Ya ce to sama dai bata yi ruwa ba, kuma nan babu ruwa kusa. Da ya duba sai ga sawun dila, da ya ɗaga kai sai ga dila ce yana gudu. Ya ce kai, Ubangijin da bai iya kare ma kansa dila ba, shi zai kare mi, kuma shi zai iya, gashi yanzu bai kare kansa ba ma balantana ya kare min kayana. Shikenan daga nan ne dai Ubangiji subhanahu ta'ala ya sa masa imani. Nan Ubangiji subhanahu ta'ala yake cewa man yaqul minhum inna ilahu min dunillahi, duk wanda ya ce daga cikin su ya ce lalle shi Ubangiji ne koma da bayan Allah, to zalika zai jahannam. Dama Ubangiji subhanahu ta'ala ce ai inna kuma ta'budu min dunillahi hasabu jahannam, to fa zalika najzi jahannam, wannan za mu sanya shi jahannam. Wani subhanahu ta'ala wata aya ke cewa in munkum illa wariduha kana ala rabbika hataman maqdiya. Kowa sai ya gangara jahannama ne. Da wani ba Yahuda ya ji wani daga cikin sabon manzon sallama ko kuma wani mumini ya karanta wannan aya, sai ce to alhamdulillah, ai da mu da ku duk ɗaya, kuna cewa ba ma kan addini daidai, amma da mu da ku dukkan mu duka duk wuta muka yi. Sai ce a baka ji Ubangiji ya ce wasu man najil lazina taqaw, Sannan sai mu tseratar da waɗanda suka yi imani suka yi takawa. Sai ya ce, kai, ni wannan hujja fa ba zan imani da ita ba. Sai wannan bawa Allah ya ce masa, to kai wani irin hujja ne wanda za ka yi imani da ita? Sai ya ce, ni sai na ga zahiri da cewa lallai su mu'minai in sun gangara wutan nan, wutan nan ba za ta kona su ba, Allah zai tsere da su saboda dalilin imaninsu, dalilin takawansu. Sai mumini yake ce masa, to yanzu me kake son mu yi? Kana son mu shiga wutan mu a gani ne? Ya ce a'a. Ya ce, to me kake son mu yi? Ya ce, abin da nake so da kai, mu gwada daga kayan mu tukuna. Mumini ya koma gefe ya yi addu'a, ce, ya Ubangiji, Ubangiji Allah, ka nuna mu bawan Allah nan gaskiya. Ubangiji, in dai addinin mu na gaskiya ne, to Ubangiji Allah ka nuna gaskiya. Ya ce, to ka ciro kayanka. Yahuda ya cire kayansa, muminin da ya cire kayansa. Suka gwala wuta, wuta ta gwalu. Suka ɗauki da kayan Bayahude da kayan abin nan da kayan wannan mumini suka jefa a cikin wuta. Suka jefa a cikin wuta, wuta dama ta gwalu. Daga jefawa gaba ɗaya ta ci kayan Bayahude, ta cinye shi lokaci ɗaya. Kayan muminin nan ana ta jujjuya ta a cikin wuta, ana ta juya kayan cikin wuta. Duk inda aka kai kayan sai wutan sai ta yi ƙasa, ta ƙi ci. Bayahude ya ce, eh, lalle yanzu kan ya ga aya. Ka ga aya? Eh, ka ina ga aya. Ya ce, to kai imani. Ya ce, ai na imani tun ƙwaima. Sai ya karɓi kalma. Sai Allah subhanahu wataala ya nufi da arzikin mutum da imaninsa, aya kaɗan sai ta ishe sai imani. In kuma Allah bai nufi mutum da imani ba, to kowane irin aya ta zo zai ganta kawai izgili ne, sai ya izgili a kanta, kuma sai ya ƙaryata. Amma wannan da Allah subhanahu wataala ya nufe shi da shiriya, kaga aya kaɗan ta sa shi ya imani. Lamaruzu fa ya jefa Annabi Ibrahim cikin wuta, amma Annabi Ibrahim ya kwana ciki, ya hange shi a zaune, da ya taka ya ce, bari in ga ya Ibrahim din ya yi, ai yanzu na san ko alamun kasusuwansa babu. Da ya leƙa ya hange shi yana zaune a cikin wuta, ya gansu kamar su biyu. A ce Jibrilu ne ya zo yana ɗan ɗebe mishi kewa. Sai ya ce, ya Ibrahim, wutan nan bar taɓa ka ba? Ya ce, bar taɓa ni ba, Allah ya kare ni, Ubangiji na kare ni. Ya ce, ka lalle Ubangijin kan nan sai na jinjina mishi. Ya ce, amma ka gwada tafiya mana, wataƙila nan inda kake akwai wani ɗan shamaki, ka ɗan gwada yawo mu gani. Annabi Ibrahim alaihi salam ya yawata yawata cikin wuta. A nan inda yake taka yana yawatawa, da wuta ta yi tartsatsi, ta firo kan Lamaruzu, ta nuna mishi aya, ta ƙona kayan shi gabaki da bata ƙona jikin shi ba, shi ma Lamaruzu. Maimakon ya gane aya, ya tashi ya fantsama da gudu ya bar gurin. Amma iya abin da ya ce kawai, ce Ubangijin kana ya cin jinjina mishi, kuma ya yanka masa dabbobi mai ɗimbin yawa, kusan garge nawa yanka, saboda dalilin ya jinjina ma Ubangiji Annabi Ibrahim. Amma hau imani kan ba zai imani ba. Saboda haka Allah bai nufe shi da imanin ba ne, shi yasa anan Ubangiji subhanahu wataala ke cewa, man yaqul minhum inna ilaha min dunillahi fa zalika najzihi jahannam. Duk wanda ya ce shi ubangiji ne daga cikin su, duk wanda ya yi da'awar uluhiyya, wannan fa zalika najzihi jahannama, wannan za mu saka masa shine za mu kona shi da jahannama, wuta jahannama. Kazalika najzi zalimi, kuma tankar haka Wai ba wai su kaɗai ba daga cikin wancan, duk azzalumai, duk wanda ya aiki irin su gabaki da shi ma da haka za mu saka mishi. Abinda muka faɗa daidai, Ubangiji Allah ba mu ladan sa, abinda kuma muka kuskure, Ubangiji Allah ya fi mana. Allah Ubangiji Allah ba mu damana mai albarka, Allah kawo zaman lafiya ƙasashen mu, ƙasashen musulunci gaba ɗaya. Abinda yake damun 'yan Najeriya, Ubangiji Allah ya yi, Allah ya yi. Marasa lafiya, Allah ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ƙara musu. Allah ba mu damana mai albarka, Allah tara mu da salam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi.